Hausa Bakwai ke muku barka da warhaka. Kar ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa. Haka kar ku manta da comment da liking har ma da share. Bismillahirrahmanirrahim. Kuskuren baya kashi na 92. Idan ba ku manta ba, mun tsaya a daidai inda Tanwir ta rikice ta ce a kira mata Jaguwa. Aka dai rarrashe ta ta ci abinci, daga baya ma ta ce kar a kira mata shi, tsoro yake bata. Daga nan har bacci ya kwashe ta. Momi ta sa Tanwir gaba ta yi kuka har ta ji babu daɗi. Dadi kanshi ya shiga ya kasa jurewa halin da Tanwir take ciki. Gaba ɗaya ya ɗaura laifin a kansa. Sai yana ganin kamar shi ne silar faɗawarta cikin wannan halin. Shi ma tsugunawa ya yi a gabanta yana goge hawaye, yana jin babu daɗi a ransa. Ina ma yaron bai da wannan ƙatoton mugun tabon a rayuwarsa. Ina ma wani hali gare sa ba fashi yake ba. Yanzu yana shiga cikin maganar reshe ne zai juya da mujiya cewa za a yi yana cikin waɗanda suke mara masa baya. Momi da Dadi sun yi kuka sosai kafin daga bisani likitoci suka ɗauke ta cak tamkar wata jaririya saboda rashin nauyi, suka ɗaura ta akan gado. Sannan suka fice ɗaya bayan ɗaya daga ɗakin cike da matsananciyar tausayinta. Hali ma rufe kanta ta yi a ɗakin Ammi ta sha kukanta ta ƙoshi, babu wanda ya sani. In ta gaji sai ta yi ta addu'a. Wani irin raɗaɗin son mijinta take ji yana ratsa sansar jikinta tare da jin tausayin kanta. Yadda abubuwa ke tafiya yana matuƙar ba ta tsoro. Nan ta zaro wayarta ta buɗe hotonsa tana kallo, wanda kullum a nan take samun nutsuwa da ƙarfin zuciya da sanyin rai. Murmushinsa na kwantar mata da hankali, sai ta ji ta tsinta kanta da yi masa murmushi. Wunin ranar da wannan tashin hankalin Momi da Dadi suka yi shi, Tanwir da zarar ta farka za ta fara ihu tana fiske-fiske tana faɗar abu ɗaya. Hakan ya sa likitoci suka fuskanci ba wai da gangan take yin haka ba, hankalinta ne ke ƙoƙarin barin jikinta. Dole kuma su tashi tsaye domin ganin hakan bata kasance ba. Don irinsu da zarar an yi sakacin barin su fita kamar yadda take ƙoƙarin yi, ke ƙarasa zarewa gaba ɗaya. Bayan awa ɗaya da fitar Tomi daga ɗakin babu wanda ya sake shigowa. Shi kuwa Jaguwa sanyin sanyin asuba ne da ke shigowa ta windo yana shiga ilahirin jikinsa ne ya farfaɗo da shi. Banda numfashi sama-sama babu abin da yake fitarwa. Babu wanda ya zo zuciyarsa kamar mahaifiyarsa da Anas da Tanwir. Gara ma aminsa da Tanwir ya san suna guri ɗaya, kuma duk rintsi duk wuya laifinsa ba zai taɓa shafar su ba. Amma halin da ya baro su Anas ba fa wanda za a iya jura ba ne. Bai sake ganin kowa a cikin ma'aikatan polisawa ba sai da yammaci kamar jiya. Wani murɗaɗɗe mai irin siffar jikinsa ya kutso ya shigo cikin ɗakin, shi ma hannunsa riƙe da makeken kulki kamar na mutumin jiya, yayin da ɗayan hannunsa ke riƙe da wata ƙatuwar tocila mai shegen haske. Saboda tsananin duhun ɗakin, ko da rana duhu ne babu haske. Wani irin kallo ya yi masa yana mazurai. Na shiga uku, wannan ma da alamun duka zai sha a gurinsa. Ya faɗi haka a cikin ransa, sai dai a zahiri bai nuna gazawarsa ba. Ya kafe sa da kumburarrun idanun shi. Jaguwa bai ankara ba ya ji saukar wannan kulkin a damtsansa inda harbi ya same sa. Wani irin ƙara ya sake guda ɗaya mai ƙarfi yana dafa daidai gurin tare da dukar da kanshi yana ciza lips ɗin na ƙasa da ƙarfi, don shi kaɗai ya san irin zafin da ya ji da ya ziyarci ilahirin jikinsa. Mutumin ya tako har inda ya matsa duke da kanshi ya ɗaga haɓarsa. Za ka mana bayanin kanka da kuma waɗanda suka ɗauki nauyin wannan fashin da kuke yi? Shiru ne ya biyo baya. Ba za ka yi magana ba sai na karairaya ka, ya faɗa yana nuna masa jikinsa cikin ciza lips ɗin. Ya shiga girgiza masa kai alamun ba zai faɗa ba. Polis ɗin ya yi dariya mai kama da sautin kukan saniya, ya ce lallai taurin kanka ya burge ni.
Kuma kana tare da ƙatuwar wahala idan ka ce ba za ka faɗi inda sauran abokan aikinka suke ba, sannan da waɗanda suka ɗauki nauyin ku ba. Ya kuma gyara zaman kulkin da ke riƙe a hannunsa, fuskar nan tashi ko alamun tausayi babu. Rashin mutunci da rashin imani ne kawai ke tattare a cikinsu. Jaguwa ya runtse idanuwan shi waɗanda suka yi luhu-luhu saboda tsabar azabar da suka shiga sakamakon shirga masa shirgegen kulkin da mutumin jiya ya yi, ga kuma na yau wanda ke nuna alamun zai fi na jiya rashin mutunci, don daga ganinsa ma ka san ba zai yi tausayi ba, ko ya ce da marasa tausayi aka haɗa shi. Rufe shi da duka har sai da ya ga alamun ko hannunsa bai iya ɗagawa. Kana ya fice ya bar shi, shi ba matacce ba kuma babu wani alamu na mai rai idan ka ɗauke numfashi da ke fitarwa da ƙyar. Daga wannan ɗakin aka kwashe su aka sake canza masa wani ɗaki na musamman wanda rodikan da ke cikinsa sun kai girman muciya. Wannan ɗaki ɗaki ne na musamman domin adana masu manya-manyan laifuka irin su Jago da irin waɗanda ake biyan su kuɗi su kashe mutane. Suka watsa shi kamar kayan wanki, lokaci ɗaya ya sake sumewa. Allah ne kaɗai ya san adadin awannin da ya ɗauka cikin wannan halin, amma ya ƙudurce ransa duk rintsi duk wuya ba zai furta komai ba, ko da kuwa zai mutu ne, ya gwammaci mutuwa da ya furta inda sauran abokan aikinsa suke. Momi na zaune a gefen gado da Tanwir da ke kwance ta zuba mata ido kawai tana kallon ta. Hawaye masu zafi na gangaro mata sakamakon sambatun da Tanwir ɗin ke yi cikin zubar da hawaye. Ta ce, "Ki ɗauki ƙaddara Tanwir, Adnan bai mutu ba, har yanzu yana hannun hukuma. Idan ma mutuwa ya, ki sa a ranki Allah ne ya baki Adnan. Idan kuma ya karɓi abunsa, sai ki karɓi ƙaddara da ya ɗaura miki." Cike da matsananciyar mamaki Momi ta ji sautin muryarta cikin tsananin tashin hankali. "Haka ne Momi, na yi imani da Allah." Can kuma ta birkice, "Me yasa Allah zai min haka? Wani irin zunubi na aikata da Allah zai jarrabe ni da rashin Adnan a rayuwata? Rayuwata ne Adnan, duniyata ne Adnan. Kira min shi Momi, ba mu tsara cewar zai mutu ya bar mu. Zan bi sa duk inda yake." Ta ƙarasa maganar tana ƙoƙarin durowa daga saman gadon. Momi ta yi wuf ta riƙo ta da iyakacin ƙarfinta ta rungume ta a jikinta. Tana wani irin kuka mai taɓa zuciya, gaba ɗaya a cikin kwana 2 duk ta fita hayyacinta. Dr. Muiz ya yi matuƙar jin mamakin wanda Tanwir take ƙoƙarin haukacewa a kansa. Ɗan fashi ne da ƙasa da ta daɗe tana nema. Lallai ƙarfin soyayya ya zarta kowane ƙarfi da tasiri a jikin ɗan adam. Bayan ya shiga inda take ya duba lafiyarta, ya koma ofis ɗinsa ya shiga bincike game da ciwo mai kama da taɓin hankali da ke ƙoƙarin kama Tanwir. Da ƙyar ya yi nasarar gano abin da za a yi a shawo kan matsalar. Bayan ya gano komai, ya tara sauran likitocin da suke aiki tare domin su tattauna. A wannan daren ma shi ma kamar daren jiya ya kasance a gurin iyayen Tanwir da likitoci da ke aiki a hospital ɗin, domin kuwa kwanan wahala suka yi sakamakon baƙin cikin ɓacin rai, kewa, ɗacin zuciya, hauka tare da fisge-fisge za ta fita gurin Adnan ɗinta. Gari ya ɗauki zafi, ko ina ka gilma magana biyu ake yi. Jaguwa ɗan fashi da hukuma ta daɗe tana nema ya shiga hannu, da kuma labarin ɗiyar minista ta samu taɓin hankali. Wasu su ce shaye-shaye ta fara bai karɓi ƙwaƙwalwarta ba, yayin da waɗanda suka san gaskiya suke faɗar albarkacin bakinsu. Nan gulma da tsegumi da kuma wasu daga cikin matan abokan minista suka dinga zariya zuwa hospital, sai dai Momi ba ta barin a ganta domin ta san abin da za su gani daban, abin da za su ƙarar daban. Ko Hajiya Basira ba su yarda sun faɗa mata gaskiyar musabbabin ciwon Tanwir ba, ta ɓoye mata gaskiyar al'amari don matsalar ba kowa ne zai fahimta ba. Kuma duk zuwan da take ba ta cin sa'ar samun ta ido biyu, bare ta yi hauka a gabanta. Bayan kwana 5, Dadi ya yi nasarar gano ƙwararrun likitoci da doctors da Dr. Muiz ya gayyato daga hospital daban-daban tare da neman shawararsu.
Ciki kuwa har da Sadiq, ƙanin Jaguwa, wanda kusan shi ya fi ƙwarewa akan irin matsalar Tanwir. Sai dai a lokacin bai samu damar amsa gayyatar ba sakamakon tafiyar da ke gabansa zuwa Abuja. Tun da likitoci suka fara magana akan abubuwan da za a fara mata domin gano ta inda za a shawo kan matsalar, Daddy ke duban su yana sauraron su one by one. Mutum na ƙarshe ne ya yi bayani kamar haka, wanda ya sa jikin Daddy ya ƙara yin sanyi. Firgici da tsananin tunanin da ya yi wa brain ɗinta yawa ne ya sa take ƙoƙarin losing memory ɗinta. Amma a hankali za ta samu abin da take zafafa tunaninta a kan shi. Za ta dawo normal. Da nauyin ajiyar zuciya Daddy ya sauke don ya san inda matsalar take. Alhalin yanzu ya sadaukar da komai kuma ya yi imani Adnan shi ne rayuwar ɗiyarsa, shi ne farin cikinta, kuma tabbas za ta iya mutuwa ko haukacewa muddin babu shi. Don haka ya tattara komai ya sake watsarwa, ya ɗauki dukkanin wata kulawarsa da lokacinsa ya mayar akan rashin lafiyarta tare da ƙoƙarin ganin yadda zai yi ya fito da Jaguwa, wanda hakan ya janyo hankalin Momi ya ɗan kwanta. Don ita kanta tana tsananin jin tsoro da fargaban Tanwir ta haukace, don yanzu kam ta zama kamar taɓaɓɓiya, tunda kullum cikin kukan son Adnan take da son ganinsa take, tana ihu tana kiran sunansa, amma da zarar an ce za a kira mata shi sai ta ce ba ta son ganinsa. Tun lokacin da labarin wannan masifar ta afkawa Aibi ya kasa samun nutsuwa, sannan irin kyawawan halayyar Jaguwa da ya ji a bakin jama'ar unguwa ya ƙara jin tsanar da ya yi wa Jaguwa ta kau, domin dai ya sake komawa unguwar duba da yadda ya ga mutanen unguwar suke kai kawo a headquarter har suna ƙoƙarin ɗaukar masa lauya, saboda manya-manyan unguwar sun zo ba a bari sun gansa ba. Haka zalika zuwan Malam Mudi biyar sun hana shi ganinsa, sun kuma tabbatar masa babu halin da za su ba shi damar shiga ko da kuwa da lauya. In har lokacin ba su samu wata hujjar daga bakinsa da za ta sa su ba da damar a ɗaukar masa lauya ba. A halin yanzu shi kansa Aibi ya daina ganin laifinsa, sai na mahaifinsa da sauran azzaluman da aka fito da su daga gidansa. Hajiya Basira na zaune a falo tana kallo labarai, cikin haka aka soma watso sabbin labarai, ciki kuwa har da na su Jaguwa. Kamar almara ta ga hoton mijinta yana zayyano magana tiryan tiryan, nan take ta shiga gagarumin tashin hankali mara misaltuwa. Jikinta na rawa ta miƙe tsaye za ta nufi ɓangaren Aibi da ke ranar ta kasance Lahadi ce yana gida. Turus ta yi sakamakon ganinsa tsaye a bakin ƙofar shigowa, ya harɗa hannuwansa duka a ƙirjinsa yana dubanta. Hannunta da ke rawa ta kai tana nuna masa TV. Da Daddy sai kuma ta kasa magana ta ci gaba da nuna masa TV. Ya sauke hannayensa yana sauke nauyar ajiyar zuciya, sannan ya taku uku ya ƙaraso inda take tsaye, ya kamo ta ya zaunar da ita akan kujera da ta tashi. Shi kuma ya zauna akan center table yana duban ta a tsanake kamar ya zubar da ƙwallo. Na san komai da ya faru Umma. Murna da farin ciki ya kamata ki za ki rabu da masifa da ta daɗe tana damunki. Girgiza masa kai ta shiga yi tana cewa mahaifinka ne fa Ibrahim. Duk lalacewarsa bai kamata ka kira sa da masifa ba. Idan ni na kira sa da haka, kai bai kamata ba. Ya kamata Umma. Wannan masifar ta sa na ji na tsani kaina, ta sa na ji dama ni ɗin shege ne da samun gurɓataccen mahaifi kamar sa. Wallahi gara ba. Wallahi Umma ina tsananin jin kunyar cewa shi ɗin mahaifina ne. Ya shiru yana furzar da iska mai zafi daga bakinsa. Aƙalla ya ɗauki tsawon minti 2. Sannan ya numfasa ya ci gaba da magana cikin sassanyar murya. Duk tarin ƙaunar da nake wa Tanwir, na kasa sake zuwa ganinta. Ina tsananin jin kunyar abin da Daddy ya aikata mata. Ina jin kunyar abokan aikina. In fact, na tsani kaina. Umma na zubar da hawaye ta ce haƙuri za ka yi Ibrahim, hannunka baya ruɓewa ka yanke ka yar. Dole dai shi ɗin uba ne a gare ka, ni kuma miji ne a gare ni. Bai kamata mu bar shi cikin wannan halin ba, za mu ɗaukar masa lauya. What? Ya furta cikin tsananin fushi. Laume Umma? Lauya Ibrahim. Yanayinsa da komai ya nuna Ya nuna mahaifinka yana cikin da na sani abin da ya aikata. Ya miƙe tsaye jikinsa na kyarma tare da soke hannuwansa duka cikin aljihun wandonsa yana cewa, ba za ki ɗaukar masa lauya ba, haka zalika ni ma ba zan ɗaukar masa lauya ba, a bar shi ya girbi abin da ya shuka. Haɓa Ibrahim, kar wallahi Umma, gara na ɗaukar wa Jaguwa lauya da na ɗaukar wa Daddy lauya. Ya katse ta ta hanyar faɗar haka yana duban ta ido cikin ido. Yana gama kallon ta bai sake cewa uffan ba, ya juya fu cikin fushi ya fita daga falon. Bayansa ta bi da kallo, hankalinta na ƙara tashi. Ta san halinsa yana da matuƙar haƙuri amma kuma bai iya fushi ba. Ɓangaren Halima ta shiga damuwa sosai, tana son ta san halin da mijinta da yayanta suke ciki amma babu ta inda za ta sani. Don haka kullum cikin kuka da tunani take. Lokaci ɗaya ta zaɓe ta rame ta yi duhu ta fita hayyacinta. Ita ma Ammi ma ta shiga damuwa mai tsanani, kuma ta yarda ta amince wani mummunar abu ya faru da ɗanta da surukinta a duk inda suke. Tun da wannan bala'i ya faru da Jaguwa, Ammi bata nemi kowa ba sai yau ta kira Sadiq ta faɗa masa komai. Ni ma Ammi na ji akwai damuwa a jikina domin tun last week nake kiran layinsa baya shiga. Haka ma numban Anas baya shiga, amma kar ki damu Ammi, zan biyo jirgi yau ɗin nan. Zan dawo mu san abin yi. Nan take suna gama waya ya soma ƙoƙarin siyan tiket. Ammi bata ajiye waya ba, ta kira ɗiyarta Shafiq ta ce mata maza ta zo tana son ganinta. Sadiq ya biyo jirgi daga Abuja zuwa Lagos. Cikin tashin hankali kai tsaye gidan Ammi ya wuto, kusan a tare suka ƙaraso da Shafiq suka kulle kansu a ɗakin Ammi domin neman mafita ba tare da sun bari Hasira ta fahimci wani abu ba. Dukkaninsu zuciyoyinsu babu daɗi, domin kuwa daga dubansu ka san wannan taron ya sha bamban da sauran da suke, domin kana hango fuskokinsu za ka gano ɗumbin damuwar da ke tattare a cikin zukatansu. Tun da aka soma gudanar da taron Hali ke zubar da hawaye, yayin da zuciyarta ke hasko mata fuskar mijinta, murmushinsa kawai take gani wanda ya zame masa jiki. Ko cikin fushi yake dole sai an ga wannan murmushin sosai. Zuciyarta ke cike da kewarsa. Sadiq ya yi gyaran murya, kukan nan ya isa haka Hali. Kar ki manta da condition ɗin da kike ciki, damuwarki za ta iya haifar da matsala wa abin da kike ɗauke da shi. Addu'a za ki musu a duk inda suke, Allah ya sa lafiya. Ya ɗauke idanun shi akan ta ya maida kan Ammi da ita ma yanayinta ya nuna dauriya kawai take. Zan je yanzu na samu Malam Mudi mu tattauna akan al'amarin, domin na san ba zai rasa sanin halin da ake ciki ba. To shikenan Sadiq, sai na ji ka, Allah ya tsare ya sa mu ji kyakkyawan labari. Amin, ya faɗa tare da mi. Momi na zaune ta ji sallamar Aunty Maryam tare da turo ƙofar ɗakin da ke an faɗa musu a second falo number 20 Tanwir take kwance. Momi ta amsa wa Aunty Maryam matar Uncle Jamil ce ƙaninta. Tana gama kutso kai sai ga Uncle Jamil da ɗiyarsa Amira mai sunan Momi suka shigo. Kana ganin fuskar Momi kasan tana cikin damuwa da tashin hankali. Amira da ke biye da Uncle Jamil ta ƙarasa da sauri ta faɗa jikin Momi tana tambayar ta Tanwir. Momi, ina Aunty Tanwir take? Ita na zo gani. Please ki kai ni gurin ta kin ji? Da ƙyar Momi ta buɗe baki ta ce, kar ki damu, zan kai ki gurin ta kin ji takwarata. Ta faɗa tana shafa kanta tare da yi wa ƙaninta da matarsa sannu da zuwa. Aunty, ya mai jiki? In ji cewar Aunty Maryam. Alhamdulillah, gode wa Allah. Likitoci sun tafi da ita za a duba brain ɗinta. Sun daɗe suna tattaunawa a tsakaninsu har sanda Daddy ya shigo bakinsa ɗauke da sallama. Amira ta miƙe a jikin Momi ta faɗa jikinsa, ya rungume ta a jikinsa, sai ya ga kamar Tanwir ɗinsa ce a jikinsa tana yarinya, babu abin da ya raba su da Amira. Uncle Jamil ya miƙa masa hannunsa suka gaisa, shi ma ya tambaye sa mai jiki. Sun ɗan taɓa hira ya miƙe ya fita zuwa ofis ɗin likita. Washe gari suna zaune aka turo ta akan gadon marasa lafiya tana bacci. Babu abin da ke motsi a jikinta idan ka ɗauke bugun zuciyarta. Hannunta na manne da ƙarin ruwa. Anty Maryam na kan sallaya, ita kuma Momi tana lazumi. Zuciyarta na zugi cikin bacci Tanwir take jin kanta na mata wani irin nauyi. Zuciyarta na mata raɗaɗi, a hankali bakinta ke motsa. Adnan, ka Ka cuce ni, me yasa ka min haka? Me yasa ka zaɓi sana'ar fashi da makami? Sosai Momi ta tsura mata ido tana kallon bakinta. Ta san bai wuce sunan Adnan take kira ba. Ita dai tana ganin lokaci yayi da za ta shiga cikin lamarin, za ta ɗauki lauya har likitoci suka bar ɗakin bata sani ba. Sallamar Daddy ce ta dawo da ita daga duniyar tunani. Ya mayar da ƙofa ya rufe. Ta amsa tare da goge ƙwalla da ta cika idanunta. Lokaci guda ta katse lazumin da take ta yi masa sannu da zuwa. Ya amsa yana tambayar ta mai jiki. Da sauƙi ta bashi amsa. Zainab yau bata buɗe ido ba ne? Ya tambaye ta yana tsayawa a gefen gadon yana kallon Tanwir cikin tausayawa. Har yanzu bata farka ba. Yadda suka fita da ita haka suka dawo da ita. Anti Maryam ta gaishe sa, ya amsa yana cewa bari na je na ga likita. Ya juya ya fita. Dr. Muiz na rubuce-rubuce akan fayil Daddy ya shigo. Doctor ya ɗago yana dubansa. Sannan ya miƙe cike da girmamawa yana gaishe sa tare da nuna masa kan kujera. Yana cewa yanzu nake shirin kiranka. Nan ya shiga ƙarfafa wa Daddy zuciya. Kar ka damu Daddy. Muna iyakacin ƙoƙarinmu, insha Allahu nan ba da daɗewa ba Tanwir za ta dawo daidai kamar yadda take, domin mun gama magana da Dr. Sadiq, zai zo cikin satin nan ya duba ta. Kuma insha Allahu za a samu nasara. Kafin nan ya faɗi irin gwaje-gwajen da za a mata, yanzu haka an yi mata. Ya faɗa yana sake ƙarfafa masa gwiwa. Wani irin matsala ne haka? Idan kun san ba za ku iya dawo min da yarinya ta daidai ba, ku faɗa min na fitar da ita zuwa wata ƙasa na huta da wannan baƙin ciki. Kullum magana ɗaya? Ya jefa masa tambayar. Dr. Muiz ya dawo hankalinsa sosai yana duban Daddy kamar mai yin wani nazari. Ka yi haƙuri Daddy, za mu iya. Ka san lalura irin wanda yake ƙoƙarin samunta dole yana buƙatar bincike. Gaba ɗaya mun gama gwaje-gwajen, wasu result sun fito, wasu ba su fito ba. Waɗanda ba su fito ba muna son mu ba shi lokaci ne saboda tabbatar mana da amsar da zai ba mu daidai ne da abin da muke tunani, kuma dole sai Dr. Sadiq ya zo. Tunda mu ba aikin mu ba ne. Amma ina da tabbacin za ta dawo daidai. Kaga result? Ya miƙa masa wanda muka sake yi jiya ne ya saura. Ina tunanin zai fito kafin Dr. Sadiq ya zo. Nan Daddy ya fahimce sa, ya karɓi result ɗin yana dubawa, kasancewarsa shi ma likita ne. Ya koma zuwa ɗakin da Momi take, ita kaɗai ya gani zaune kusa da Tanwir. Ya miƙa mata fayil wanda yake ɗauke da result ɗin gwajin da suka yi wa Tanwir. Ya ce komai na ciki. Ta kalle sa, me mafita? Me maganinta? Wai har yanzu suna kan bincike. Akwai wani babban likita da suka yi appointment da shi. Insha Allahu zai nemo mana maganin matsalarta. Momi ta fashe da kuka. Ta gama duba result ɗin. Kace kafin nan ɗiyata ta ƙarasa haukacewa. Nan ta miƙe ta bar ɗakin tana wani irin kuka. Daddy kam tuni ya yi mutuwar tsaye a gurin, damuwa da tashin hankali ya yi masa yawa. Ya ma rasa me ke masa daɗi. A hankali Jaguwa ya fara buɗe idanunsa cikin azaba da ke tattare da shi. Gaba ɗaya jikinsa duk inda ya motsa banda azabar ciwo babu abin da yake ji. Da ƙyar ya kai bangon da ke ɗakin da taimakon Allah ya ambaci sunan Allah, ya Hayyu ya Qayyum. Abin da yake furta kenan, shi kaɗai ya san azabar da yake ji. A hankali ya rufe idanun shi da suke masa raɗaɗi tamkar su faɗo don azabar zugi da suke masa. Ya ja jiki cikin tsananin raɗaɗin da yake ji a cikin ƙwayar idanun shi tamkar kanshi zai rabe gida biyu. A hankali ya jingina da bango sosai, zuciyarsa ke kokawa akan abokan aikinsa, ko a wani hali suke ciki? Babu abinci sai ruwan sha, inda suke ko sun fito ko suna ciki? Ya yi wa kansa tambaya. Ya san ba za su taɓa yunƙurin fitowa ba muddin ba ganinsa suka yi ya dawo gare su ba. Ya Ubangiji, ka tallafa musu. Allah ka sani, ka san dalilin na yin wannan aikin. Lokaci ɗaya ya juya sakamakon ƙarar da ya ji ƙarfen da aka datse shi a ciki ya tabbatar masa da cewar shigowa ake shirin cikin sel ɗin. Nan da nan zuciyarsa ta shiga harbawa.
Duk da babu wani alamun tsoro tattare da shi, amma faɗuwar gaba ta zama dole. A hankali yake kiran sunan Allah domin neman ɗauki. Wasu kurata ne suka shigo cikin ɗakin su huɗu, banda muzurai babu abin da suke. Cak suka ɗauke sa suka fito da shi zuwa wani ɗaki. Dam gabansa ya faɗi lokacin da ya ga wasu gadaje gefe da gefensa tare da belt, sama kuma wata fitila ce mai shegen haske. Ɗaya daga cikin gadon suka nufa da shi suka cille da shi kan gadon. Bayan suka saka hannunsa kan belt ɗin sun ɗauka lokaci sannan gadon ya fara juyawa da shi. Hajijiya ya dinga yi da shi kusan minti 5 cikin wannan yanayi. Gaba ɗaya hankalinsa ya gama fita daga jikinsa. Lokaci ɗaya gadon ya tsaya. Kansa a ƙasa haka ya ɗauki lokaci kansa gaba ɗaya ya juye, sannan suka danna madanni abun gadon ya sake ci gaba da aiki. Bibbiyu ya dawo yana gani komai a cikin ɗakin, hakan ne ya sa shi runtse idanun shi domin brain ɗinsa ta kasa ɗaukar komai saboda tsananin juyin da kansa ke yi, wanda hakan ya haifar masa da tsayuwar ƙwaƙwalwa cak. Gaba ɗaya ya daina fahimtar komai saboda tsananin azaban da yake ciki. Ya tafi zuwa wata duniya da bai san da ita ba, jikinsa sai rawa yake, duk wani kala na azaba sun masa, amma dai ya ƙi magana. Don haka suka tattara shi suka watsa shi a cikin wannan mummunar ɗakin, suka garƙame shi sai da ya kwana ya wuni bai san a halin da yake ciki ba. Maganar abinci kuwa babu ita, domin sai da lafiya zai ci, don abincin da suke kawo masa bai fi wanda yaro ƙarami ɗan shekara 3 zai ci ba. Don haka ko ɗanɗana abincinsu bai taɓa yi ba, domin shi mutum ne mai tsantsani, har da ruwa ake bashi, sai dai baya iya sha. Saboda haka kafin wani lokaci ya fita daga hayyacinsa, ya sauya matuƙa. Yana zaune takure suka turo masa silba da ake tura masa abinci. Ya bi abincin da kallo, sam bai buƙatar komai sai taimakon Ubangiji. Har lokacin da yake cikin masifa zuciyarsa na tare da jin soyayyar Tanwir, bai daina jin raɗaɗin sonta ba, da tunaninta yake samun nutsuwa da ƙarfin zuciya da sanyin rai. Yana samun duk wani comfort a hotonta da zuciyarsa ke hasko masa. Yana matuƙar jin sanyi da shauƙin zuciyarsa. A daidai wannan lokacin da yake tunanin Nabil da Ibrahim suka shigo. Nabil na gaba cikin baƙaƙen kaya suit, yayin da Aibi ke bayansa sanye cikin ƙananun kaya. Nabil ya ci gaba da takowa a natse yana cewa, yayi gawurtacce mai shegen taurin kai. An faɗa min komai cewar ka ƙi magana ko? Kana son barin duniyar nan da sauri ba tare da ka tona wa sauran abokan fashinka asiri ba? To wallahi baka isa ba. Dole sai ka yi magana. You must talk. Idan ba haka ba za ka cuci kanka da rayuwarka ne. Domin ni nan nake maganin irinka da duk ma waɗanda suke ɗaure maka gindi a ƙasar. Nabil ya faɗa cikin tsawa tare da nuna Jaguwa. Na yi maka alƙawarin ni nan zan saka ka ka yi magana ba tare da ka shirya ba. Unexpected, Nabil ya ji sautin muryar Jaguwa yana cewa, ya ishe ka. Enough with your emotion. Ba Nabil ba, hatta Aibi ya firgita da jin maganar Jaguwa. Cike da garaji ya kalli Nabil da ke kallon Jaguwa, domin dai ya san waye Nabil akan aikinsa da kuma ƙarfin ikonsa. Duk Zone 2 babu wanda ya isa ya taka sa ya kwana lafiya tun kafin ya kawo matsayin da yake a yanzu. Da yake DC admin, Jaguwa ya ci gaba da magana. Ka daina cika baki, ka jira lokaci ka ga me zai faru. Ina tabbatar maka kai ne za ka shiga tsaka mai wuya, ko na ce mutuwa za ta ɗauke ka ba tare da ka shiryawa hakan ba. Ka fara gujewa mutuwa, domin kuwa tun yanzu ta fara bibiyar ka. Wata irin mahaukaciyar dariya Nabil ya yi yana nuna sa da ɗan yatsa. Maimakon ka ji tsoro ko nema wa kanka mafita shine kake barazana wa jami'an tsaro irina? Wallahi ka ƙara lalata komai, ka ƙara wa kanka laifi da tashin hankali.
Za ka ga azaba ganin idanunka, za ka ga wahala da ranka, za ka zamo kai ba matacce ba, kai ba rayayye ba. Ya ƙarasa maganar yana damƙar wuyansa. Cikin zafin nama ya ce, idan duk garin nan da ƙasar nan gatanka ne, sai na ɓatar da kai da. DC Nabil, DCP AA Shalim ya kira sa cikin ƙunar rai. Nabil bai juyo ba har sanda DCP ya ci gaba da magana. Babban minista na ƙasa ya ba da umarnin a fito da shi. Bayan an fito da shi a kawo shi zuwa gare sa. Babban me? Ya faɗa tare da juyowa a matuƙar firgice, zuciyarsa na karkarwa. To a nan zan dakata a madadin Aisha A. Bagudu tare da ni Zainab Ibrahim nake cewa sai mun haɗu da ku a cikin labari na gaba.